Fati menene?
Yakubu, dan Allah ka rabu da ni. Ka rabu da ni. Da na ce na daina bidiyon zaki, amma ya zama dole sai mun yi. Wai dan me cin uwarku ku maza da kuke wa 'ya'yan mutane fyaɗe? In tambaye ku, wai meye sirrin abin da yasa kuke ma 'ya'yan mutane? Ko wani tsafin ne ko kuma wani cultism din ne? Dan na ga duk masu yin faɗan talauci ya gama mamaye su. Duk fyaɗen da kuke wa 'ya'yan mutane, talauci ya gama mamaye ku. Duk wanda zan gani a tsiyace zan gan shi. Amma shugabannin ƙasar mu, ai kuna kallon duk abubuwan da ake yi. Fi sabilillahi. Kuma duk 'ya'yan talakawa ake yi wa fyaɗen nan. Ban taɓa jin wani ɗan mai kuɗi ƙwaya ɗaya da aka yi wa fyaɗe ba. Duka 'ya'yan talakawa ake yi wa. Talaka mun shiga uku.
An kasa magana kuma gaskiya. Gaskiya an kasa magana.
Talakawa mun shiga uku.
Ki haƙuri sai da ki haƙuri sai da.
Kullum magana ake yi a gidan rediyo, a gidan TV, amma babu wani mutum ƙwaya ɗaya yau da muka ji an ce wai ko an yanke ma hukuncin kisa ko kuma gashi yau a prison. Iyaka abin kenan kawai, a ji a kai mutum prison, a shiga a fita. Wani ma idan ya ga dama daga baya sai ya kwashi lauyoyi.
Sa lauyoyi, ya sa lauyoyi kai. Eh mana.
Idan ya kwashi lauyoyi, wai sai a ce wai ba shi ya aikata ba. Yar wata 3 ka mata fyaɗe.
Allah ya tsine maka.
Ka ce ba kai ka aikata ba. To Ubangiji Allah ya tsine maka albarka.
Daidai gwargwado.
Allah ya tsine ma albarka. Wata 3